الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na 17 cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 10 a cikin suratu Sajda. A kafin nan za mu amsa tambayoyi kamar yadda muke amsawa kafin a fara tafsiri. Tambaya ta farko, akwai wata tambaya da aka yi na akan akwai ma'ana menene hukuncin musulmi ya biya kuɗi a kai shi duniyar wata domin ya yi izina da ayoyi, ya biya kuɗi a kai shi duniyar wata domin ya yi izina da ayoyi. To idan mutum ya yi la'akari da abubuwan ayoyin da suka zo na Alƙur'ani da suke kira kan ai tafiya, duk ana ƙayyade su ne da bayan ƙasa. Qul siru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qabl. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da Allahu al-khalqa thumma aw lam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa yabda'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu. Duk ana ƙayyadewa da tafiya a bayan ƙasa. Saboda haka me zai kai mutum ya ce zai tafi wata don ya ga aya? Duk ayar da kake so za ka ganta a bayan ƙasa. Kuma in har shi batun sha'anin zuwa wata abu ne wanda yake a cikin ɗaiɗaikun ma sai ɗaiɗaiku, a cikin ɗaiɗaikun ma sai ɗaiɗaiku. To ita kuma shari'ar musulunci a addinin Allah bai zo da wani abu wanda aka keɓance shi da keɓantattun mutane ba. Duk abin da za a ga an kawo a cikin shari'ar musulunci, za ka ga abu ne wanda yake kowa zai iya yi, gama garin mutane za su. Yau da Allah ya ce a je wata domin a ga ayoyi, ya za a yi da wannan umarni? Na'am, wato duk abin da za mu gani a cikin wannan addini, Allah yana rataya shi da abin da kowa gama garin mutane za su iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu al'umma ce wadda ba ma rubutu, ba ma karatu, ba ma lissafi. Wajen ganin ya ce a shahru haka za wa haka. Yau da an mayar da tabbatar da tsayuwar wata da lissafin tafiyar taurari, yawan yawan mutane ba za su iya ba. Sai kaɗan wanda suka san ilimin taurari su ne za su sani. Kaga sauran mutane an ba su sai dai su yi taƙalidi kenan, ko kuma in sun shiga cikin hali wanda yake ba wanda in sun shiga cikin hali da ba za su samu wanda ya san ilimin ba, sai dai su zauna ba za su yi ibada ba kenan. To shi yasa a cikin shari'a ake rataye abubuwa da abin da kowa zai iya yi, sai aka sa ganin wata da abin da kowa zai iya gani da idonsa. Haka zalika wajen korewar ɗa ko korewar ciki, ba a rataye wannan abin da aje a wata da aje a wani test test ko wani ilimi na musamman wanda alƙafa su ne suke da shi ba, sai aka rataya shi da li'ani kawai. Ɗa a cikin shari'a, in shari'a ta yi hukunci da cewa ɗa ne, shi kenan ɗa ne, ba za ka iya kore shi ba sai ta li'ani. Ko da kuwa fi nafsul waqt a hakikatan inda za a bi biology ba ɗan ba ne, amma in shari'a ta tabbatar da shi dole ka karɓa. Saboda abin da ake dubawa abin da yake zahiri ga wato gama garin mutane. Saboda haka wannan yake nuna a wannan ba abu ne wanda aka kallafa mana ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya ce wa ma ana minal mutakallifi, ni bana cikin wanda suke kallafa ma kansu su yi wani abu wanda yake wato wajen ikonsa. Ba shi da takallufi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce sai ya je wata dan ya ga aya, wannan yana daga cikin takallufi. Tare da cewa in Allah ya hore wa mutum ya je din zai ga ayar, mu ma kuma sai ya dan turo mana hotuna sai mu gani, a wanda yake wannan za ta kare mu wajen sanin wannan. Amma wannan ba sharaɗi ba ne na wato baya daga cikin abin da aka nema, Bayi su yi domin wato samun izina da lura da ayoyin Allah. Sannan tambaya ta biyu wanda muka ban amsa ta ba na hadisin idza ra'aytumul hariqa fakabbiru fa innal takbira yutfi'uhu, idan kun ga gobara to ku yi kabbara domin kabbara tana kashe gobarar. Wannan hadisin a yanzu nake dubawa na ga abin da as-Sahawi ya faɗa a cikin littafinsa na mashtahara alal a cikin littafinsa mashtahara alal alsina, hadisai da suka shahara a harsunan mutane, ce hadisi ne wanda yake mai rauni. Haka nan ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya za'afa shi, hadisi ne mai rauni. Sai dai al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ganin ingancin aiki da hadisin. In aka ce hadisi da'if ne, abin da yake nufi ya rinjaya cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba, amma ba wai lalle yana nuna kan cewar hadisin ƙarya ba ne. Don haka wannan baya kore a iya aiki da shi. Da kuma Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi yayi ishara ga yin aiki da hadisin, kuma har ya fitar da abin da za ta zama to kamar nukta, saboda ya ce ita gobara wato tana daga cikin shaiɗan, saboda ita wuta abin da aka halicci shaiɗan ne daga gare ta. An halicci shaiɗan, halattani min nari, kamar yadda ya ce an halicci shaiɗan daga wuta. Saboda haka abin da yake kuma yake dakusar da tasirin shaiɗan ambaton Allah. Saboda haka kabbara tana da tasiri wajen daƙile abin da yake asalinsa asalin shaiɗan ne. Saboda haka yana ganin wato halaccin aiki da hadisin domin samun wato abin da zai taimaka wajen kashe gobara. Wannan ba yana nufin in an yi gobara ku ta kabbara ka aje a ɗebo ruwa da za a kashe gobara ba, ko ka a kira 'yan kwana-kwana. Ba abin da ake nufi ba kenan. A ɗauki matakai wanda yake na kashe gobara, kiran 'yan kwana-kwana da a kashe ƙoƙarin kashe gobarar da ruwa da ƙasa, sannan kuma ana yi ana kabbarar, ana yi ana kabbarar, sai ya zamanto ta babin al-isti'ana ne, babu laifi a aiki da hadisin, wallahu ta'ala a'lam. Amin. To sai wannan ya ce dan Allah ta yaya za a kyautata bashin noma a kuɗin ruwa bai shiga ba? Wato bayan an siya wa mutum kayan aiki, to akwai kuɗin running, irin kuɗin ma'aikata da sauransu, ana bayarwa mutum a hannu sai ya haɗa ya biya gaba ɗaya. Shin kuɗin ruwa ya shiga tunda dai a bashi a tsuran kuɗi, tunda dai an bashi tsuran kuɗi kuma zai haɗa ya biya gaba ɗaya? Eh, wannan mutane da dama in suka yi wannan tambayar, abin da nakan gaya musu shine kan cewa kada su karɓi wannan running capital ɗin. Dan in dai aka baka kuɗi aka nemi ka biya ƙari a kai, wannan ƙarin da aka ce ka biya mu'amala ce ta riba. To kuma riba ga abin da ya zo a kanta na wato a narko mai tsanani da cewar wato tana daga cikin asaba al-muhlikat, zunubai guda bakwai masu halakarwa. Na haka shi wannan abin da bashin da aka bayar na kayan noma da na su iri da su taki, duk abin da za a baka a ce ka biya da ƙari a kai, wannan ciniki ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta ciniki ya haramta riba. Amma aka baka kuɗi aka ce wannan shine kuɗin da zaka biya ma'aikata, running capital, to wannan ba wannan zai zamanto riba ne, bashi ne aka baka wanda zaka biya, wanda ƙarin da aka sanya a kai ya zamanto riba wadda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Akwai hanya wanda yake koyaushe muna ta gaya masu waɗannan bankuna su zo su ɗauki wannan tsari na tsarin bankin musulunci. Akwai hanya wanda yake ita kanta wato working capital ɗin za a iya sanya ta, za a iya tsara shi ya zamanto kan cewar ba ta hanyar riba ɗin ba, kamar yadda bankunan musulunci suke. Bankunan musulunci suna irin wannan working capital financing, suna yi makarantu waɗanda makaranta in suna neman abin da zai sa su rinka biyan ma'aikata, ba su da kuɗin da za su rinka biyan ma'aikata, akwai tsari da za su yi da bankin musulunci, sai shi bankin ya zamanto ya yi kontragi da ma'aikatan akan cewa nasa ne, sannan kuma ya yi contract, ya yi akadi tare da makarantar cewa ya ba su hayar waɗannan ma'aikatan, su kuma za su rinka biyan sa a hankali. Kaga ba a ba ma makaranta kuɗi ba, sai dai Shi banki ya rinka biyan ma'aikata directly daga wajensa kan cewa kama a matsayin ma'aikatansu ne, kuma har contract za a yi da su akan cewa su ma'aikatan banki ne, tare da cewar suna da contract tare da makarantar, amma wannan contract da suka yi da makarantar za a jingine ta, sai ya zamanto tsakaninsu da banki ne, su kuma banki sai su contract tare da makarantar, a makarantar za ta rinka biyan su a hankali. Kaga an samu working capital finance ba tare da an yi riba ba. Saboda haka duk irin waɗannan tsare-tsare suna nan idan dai har so ake a kyautata ma musulmi a fita daga tsarin riba. A zamanin nan akwai tsare-tsaren yadda za a yi su wanda duk zai maganta waɗannan abubuwa insha Allah.
Su bankunan ba sa yin talla su sanar cewar ga abin da suke ciki.
Na'am?
Talla bankunan su dinga wayar wa mutane.
Su bankunan musuluncin ba? Eh, ƙwarai da gaske, wannan ya daga cikin illarsu, ba sa wayar da kan mutane, ba sa faɗakarwa su ce ga abin da suke yi. Kwarai da gaske, shi yasa mutane da yawa suka kasa fahimtar abin yadda yake. To sai wannan yana da tambayoyi dangane da zakka, ya ce yana da gidaje waɗanda ya gina su domin ya sayar da su. In ya sayar da su sai ya sake gina waɗansu gidajen. To yanzu idan ya tashi zai biya zakka, zai ɗauki ƙimar waɗannan gidaje ne domin ya yi lissafin zakka? Eh, wannan gidaje a wajensa sun zamanto haja ta kasuwanci. Sun zamanto haja ta kasuwanci, kuma kasuwanci ne wanda yake juyawa, ba kasuwanci ba ne wanda yake yi ya jira har sai tukuna kuɗi sun tashi sannan ya sayar da abin, kamar yadda mutane da suke sayan wake suke ajiyewa sai lokacin ya ja su fito da shi, wato wanda ake ce ma al-ihtikar. Shi wannan almudir ne wanda yake juyawa, daga ya sayar da gida sai je ya sake gina wani, daga ya sayar da gida sai je ya sake gina wani. To wannan zai ɗauki hukuncin wanda yake juya hajar kasuwanci ne, zai sa rana a cikin shekara. Idan wannan rana ta zo zai kimanta gidajen a kuɗin da zai sayar da su, ba a kuɗin da ya gina su ba, a kuɗin da zai sayar da su, ya haɗa tare da kuɗaɗen da suke hannunsa, sai ya fitar musu da zakka gabaki ɗaya. Zai kimanta gidajen tunda dai ya gina gidajen da niyyar kasuwanci ne, da niyyar kasuwanci. In ko bai gina su da niyyar kasuwanci ba, to daga ran da ya mayar da su da niyyar kasuwanci, daga lokacin zai soma lissafin haulin su, zai soma lissafin a miƙidarin shekarar su. Sannan ya ce ya sai waɗansu kantuna daga gwamnati, su kuma kantunan yana nufin ya bayar da su haya. Har yanzu kantunan ba a ba su ba, ba a ba shi su ba. To yanzu zakka tana kai, kuma zai yi amfani da ƙimar su ne wajen biyan zakka. Idan kana da kanti da kake bayarwa haya ko gida da kake bayarwa haya, babu zakka akan shi kantin, akan kuɗin kantin. Zakka akan kuɗin hayar da aka biya ka ne. Saboda haka tunda ba a riga bai ma karɓi gidajen ba, ba zai fitar ma da kantunan zakka, bai ma karɓi kantunan ba. Ko da ya karɓi kantunan, ba zai fitar da zakka akan kimar kantunan ba, zai fitar da zakka akan kuɗin hayar da ake biyan sa ne. Kuma kuɗin da ya riga ya ba ma gwamnati, duk da ba a bashi wannan kantunan ba, ba su zamanto kuɗinsa da zai fitar musu da zakka ba. Ya bayar da kuɗin sun fita daga mallakarsa, saboda haka ba zai fitar musu da zakka ba, duk da ba a bashi kantunan ba. Saboda haka kada a ɗauka cewa kamar ya gudu daga zakka ne, sai dai idan tsari ne ya bi hanya ce ta yi wanda yake zai gudu daga zakka. Kun san mutane suna da wayo wanda za su iya yi, duk da yake yawanci ba a cika ma Allah wannan wayan ba, an fi ma gwamnati, suna da accountant, suna da hanyoyi da za su saka kakka biya gwamnati haraji, dabaru iri-iri. To wannan dabarun ba a kawo su babu zakka, dan ba za ka in kai ma Allah wannan babu alkhairi a cikin dukiyar taka. Akwai gidaje wanda iyalina sun saya, wanda har yanzu gina su ake yi, suna so su bayar da su haya in an gama. To shi ma zakka ta hau kansu, kuma za a yi amfani da ƙimar gidan ne wajen lissafin zakka. Kamar yadda muka ambata, gidan da zaka bayar haya babu zakka a kansa, saboda haka babu zakka a kan wannan. Iyalina sun mallaki kantuna, wanda kantunan tuna an riga ana bayar da su haya. Hayar ana raba ta akan wato ƴan uwana, yana nufin su gidansu kenan. Wato kuɗin hayar idan aka kawo sai a raba ma kowa rabansa irin yadda yake wajen raban gado. To yanzu a zakkar za a bayar ne Daga abin da kowa ya karɓa ko kuwa yaya za a yi? Wato ita dukiya, kuɗi, ba a ɗaukan hukuncin haɗaka ta zakka. Ba a ɗaukan hukuncin haɗaka ta zakka a cikin kuɗi. A cikin dabbobi ne ake ɗaukan haɗaka. Amma a kuɗi, alal misali, idan a ce su su biyar ne, kuɗin da aka bayar na haya sai ya zamanto miliyan 2 5 shine nisabi yanzu. Kaga ya kai nisabi, amma su su biyar ne suka mallaka. In za a dubi kuɗin a jumlace, ya kai nisabi. Ba za a ce za su sai sun biya zakka ba. In ya so sai kowa ya raba tsakaninsu, kowa ya ɗauki abin da yake shine ratio ɗinsa ya bayar, kamar yadda ake yi a wajen dabbobi. Idan kuku biyu kuna da awaki guda 40 sun kai nisabi, to za a fitar da akuya ɗaya. Sannan akuya ɗaya ɗin nan, kuku biyu sai ku raba ƙimarta, cewa shine rabon kowa a cikin zakka. A wajen zakkar dabbobi, haɗaka tana amfani. Don a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yujma baina muftariqin wala yuftaraq baina mujtami'in firaran min az-zaka. Ba a haɗuwa tsakanin waɗanda suke a rabe ko a rabu a cikin waɗanda suke a haɗe don gudun zakka. Wannan ya keɓanta ne, mutane da dama suna wannan kuskure. Saboda haka wannan tambayar da yayi, idan aka biya kuɗin haya, in aka biya jimillar kuɗin haya, sai a raba ma kowa. Wanda duk nasibinsa ya kai zakka zai fitar da shi. Idan nasibinsa bai kai zakka ba, amma in ya haɗa da sauran kuɗin da suke wajensa zai kai nisabi, sai ya fitar da zakka. Idan nasibinsa bai kai zakka ba, ya haɗa da sauran kuɗaɗensa da suke wajensa, duk da ya haɗa bai kai ya fitar da zakka ba, ba zai fitar da zakka ba. An fahimta? An fahimta ko? Ababa, ka fahimta? To madalla. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa qalu a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Kuma mushrikai suka ce a idza dalalna fil ard, yanzu idan muka zagonye a cikin ƙasa, muka ɓace a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, mu za mu zamanto a cikin halitta sabuwa? Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Allah ya ce bari, wannan maganar da suke yi ba wato nisanta, ba rashin ganin hujjar da kuma tabbacin tashi wato ikon Allah akan sake halitta ba ne. A'a, su dai masu makafirta ne da haɗuwa da ubangijinsu. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci halin mushrikai da suke yi na nesanta wato tashi bayan mutuwa ta hanyar kamanta halin da suke ciki da abin da suke ganin wato zai gagari Allah, saboda suna ganin abu ne wanda yake manisanci, kamar.
Yadda Allah ya hikayar mutanen Annabi Hud, suna cewa haihata haihata lima tu'adu, manisanci ne, manisanci ne ga wannan abin da ake alƙawarta muku. Wato ta yaya za suna cewa yaya bayan balalna, wato mun ɓace, ma'ana mun zagwanye, mun zamanto ƙasa, mun ɓace a cikin ƙasa, kuma yanzu a ce mu za mu zamanto halitta sabuwa. Sun manta cewa da daga zero suke, babu su, babu su, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Kamar yadda wato wani daga cikin manyan mushrikan Makka ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo masa da ƙashi rididdigagge, ya ce yanzu bayan mun zama to ƙashi haka, kana cewa Allah zai tayar da mu? Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Ya buga mana misali, ya manta da halittarsa, ya ce waye zai rayar da wato ƙasusuwa bayan sun zama to rududdigaggu? To Allah ya masa jawabi a can a cikin surat Yasin, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra. Wanda ya halicci wannan kashin a marar farko shine zai sake dawo da ita. Kamar yadda muka karanta ne a cikin suratul Rum kan cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine yake farar halitta sannan ya dawo da ita, kuma dawowar ma shine mafi sauƙi a gare shi, duk da yake duk ɗaya ne a wajen Allah, amma mu a namu takdirin ai dawo da abu bayan da akwai shi ya fi sauƙi bisa a ƙirƙiro shi bayan da babu shi. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi idrabi, ya ce bari wannan istibadi, nisanta cewar yiwuwar a dawo da su bayan sun zamanto sun zagonye a cikin ƙasa, sun zamanto ɓatattu, babu su, babu wani alamar su, a dawo da su cikin sabuwar halitta ba abu ne da suke ganin cewar mustahili ba ne, babu dalili da suke da shi akan cewa wannan ba zai yiwu ba. Bal su dai makafirta ne da haɗuwa da ubangijinsu, wato sun ƙaryata haɗuwa da ubangijinsu, domin in an mutu sai an mutu ne za a haɗu da Allah. To sun riga sun ƙaryata cewa ba za su haɗu da Allah ba, don haka inda sun yadda za su haɗu da Allah to dole za su yi tanadi. Saboda suna son, ba sa son su yi tanadin haɗuwa da Allah, shi yasa suke ganin tashi bayan mutuwa ko dawo da halitta bayan zagonyewarta abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba. Bal babu abin da zai nuna mustahili, ba abin da zai nuna istihalarsa, domin dalilin faruwar halitta shine dalili akan dawo da halitta bayan mutuwarsu. Idan hankali ya tabbatar da wannan, to hankali ba zai taɓa kore cewa za a dawo da halitta bayan wato mutuwarsu ba. Hankali ba zai taɓa kore wannan ba, saboda misalai da dama da suka zo na rayar da ƙasa bayan mutuwarta da fito da tsirrai bayan da babu su, misalai dai a cikin halitta. Ballantana ma shi hukuncin hankali, wannan dukkan wani abu wanda yake abin da hankali yake cewa ba zai yiwu ba, abubuwa ne waɗanda suke masu sauƙi. Amma irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda hankali zai ce eh, zai iya yiwuwa. Hukuncin hankali uku ne: abin da yake wajibi, kamar ka ce a dukkan abin da ka ga akwai shi, dukkan wato ba dukkan, kamar ka ce idan ka tara ɗaya da ɗaya biyu ne, wannan wajibi ne, ba zai taɓa zamantowa ba haka ba. Kamar yadda kuma zai ce yau ga abu yana nan baya nan, akwai shi kuma babu shi, wannan zai ce ba zai yiwu ba. Hankali zai san wannan ba zai yiwu ba. Amma dukkan sauran waɗannan abubuwa, a ce yau an halicci abu daga wani abu wanda ba a ganinsa, sai hankali ce zai iya yiwuwa. Abu ne wanda yake ya zo ya gama rayuwarsa, duk abin da yake yi ana rubutawa, ko ba ga abin da yake rubutawar nan ba, wani halitta ne wanda yake rubutawa wanda ba a ganinsa, sai ka ce wannan zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa. Babu abin da zai kore wannan a cikin hankali. In ka ce babu, bisa al'ada ne, al'adar ka baka gani ba. Amma yanzu ai kaga in kana tafiya da yar smartphone ɗinka, a ƙarshen wata Google zai turo maka da Google Map, duk inda ka je za a gani. Ka je masallacin Alfurqan, ka je a kasuwar Tarauni, in ma ka je wani waje da baka so a san ka je, duk za a gani. Google zai nuna maka. To wa yake naɗa?
Ka gani hankali a cikin hukuncin hankali, wannan abu ne wanda yake mai yiwuwa. Saboda haka cewar bayan mutuwa za a dawo ba abu ne wanda hankali zai kore shi. In aka samu hankali zai ce ƙwarai abu ne mai yiwuwa. To saboda haka shi yasa sai Allah ya yi idrabi, ya ce bal abun ba wai abu ne mara yiwuwa ba, su dai makafirta ne da haɗuwa da ubangijinsu. To kaga wannan ya nuna wato ainihin tsagwaron kafircinsu, sun ƙi Allah, saboda haka sun kafirta da haɗuwa da shi. Mumini ko shine yake so ya haɗu da Allah saboda imaninsa da Allah da sonsa ga Allah. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wanda kuma baya son haɗuwa da Allah, Allah ba zai so haɗuwa da shi. Wanda duk ya san Allah kuma yake kwaɗayin haɗuwa da wanda ya san Allah, yake imani da shi, yake son sa, wannan maƙiya Allah ne, tun daga shi nan har sun kafirta da haɗuwa da shi, ba sa ƙaunar haɗuwa da shi. To sannan sai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut. To nan Allah wa'azi yake, ce ne ga ya musu, yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi da ku, yana shine yake kashe. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan ya zuwa ga Ubangijinku za a mayar da ku. To wannan ana gaya maka ne. Aka fara wannan faɗar wannan da shimfiɗa akan abin da zai tsoratar, shine wa'azi da mutuwa. Kowa yana jin tsoron mutuwa. Mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta, wato wannan ya nuna kowa mala'ikan mutuwa ya san da shi, an wakilta shi a kanka. Asar sun zo ba su inganta ba wanda suke nuna wato kai koman mala'ikan mutuwa a gidan kowa. Mala'ikan mutuwa ɗin nan ana ce masa Azra'il, amma babu hadisi da ya nuna sunansa kenan. Mala'ikun da sunayensu suka zo, manyan mala'iku su ne guda ukun nan, Jibril da Mika'il da Israfil. Allahumma rabba Jibril wa rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatirar samawati wal ard, a cikin du'a'ul istifta na sallar dare ya zo ambaton su. Amma shi kamar yadda wannan ayar ta ambaci sunansa shine malakul maut, sunansa mala'ikan mutuwa. To mala'ikan mutuwa shine yake ɗaukar rai, yana da mataimaka. Kun ga a nan Allah ya ce mala'ikan mutuwa shine zai kashe. A can kuma a cikin suratul an'am Allah ta'ala ya ce hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. Har sai idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, manzanninmu sai su ɗauki ransa, su ne mala'iku. Mala'iku, waɗannan mala'iku wato ambato uku ne wanda suka zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kan cewa shine yake kisa. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shine yake kashe rayuka lokacin mutuwarsu. Nan kuma ya ce ya tawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa yake kashe ku. A can kuma Allah ta'ala ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, wanda mala'iku suke ɗaukar ransu. Walau tara idh zalimuna, walau tara idh mujrim, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku suna ɗaukar rayukansu. Saboda haka hakikatan Allah shine mai kashe, mai ɗaukar ran bayi. Mala'ikan mutuwa da umarnin Allah yake, wanda Allah ya yi umarni ya ce ajalinsa ya zo, to mala'ikan mutuwa shi zai zo ya ɗauki ransa da umarnin Allah. Saboda haka hakikatan Allah ne yake ɗaukar ran, amma yana ɗaukar ran da wasiƙa, wasiƙan mala'ikan mutuwa. Shi kuma mala'ikan mutuwa, shi mala'ikan mutuwa yana da mataimaka, su ne waɗannan mala'ikun wanda Allah ya ce rusuluna, manzanninmu, kuma jinsi biyu ne. Akwai mala'ikun da suke ɗaukar ran azzalumai kafirai, akwai mala'iku da suke ɗaukar ran muttaqina, ma bayan Allah na gargari. Su mala'iku idan kamar yadda ya zo a hadisin Albara ibn Azib, idan ajalin mutum ya zo, mala'iku za su zo. Idan salihi ne, mutumin kirki, mumini, mala'iku za su zo masu hasken fuska, masu kyawawan kaya, masu ƙanshi, za su zauna tsakaninsa da shi maddal basar, iyakacin wato iyakacin inda gani yake. To sannan su kusato shi, sai su ɗauki ransa. Idan suka ɗauki ran nasa, sai su danka shi ga mala'ikan mutuwa, shi kuma sai ya ɗauki ransa ya zuwa ga inda Allah ya umarni da shi. Saboda haka mala'ikan mutuwa yana halartar mutuwar kowa, amma yana da mataimaka. Mataimakan nan jinsi jinsi ne.
Su waɗanda suke ɗaukar ran salihan bayi su ne suke zuwa da kyakkyawar kama, kuma za su zo da likkafani daga aljanna. Su kuma waɗanda suke ɗaukar ran azzalumai da kafirai, su kuma za su zo masu duhun fuska, masu mummunan kama, masu wari, masu miyagun kaya, masu razani. Idan suka zo za su ɗauki ran nasa, za su jawo ran nasa, za su fincike shi kamar yadda ake fincikar wato a ƙaya da aka sa ta a cikin jiki, yadda za ta kama kowane tsoka, yadda za a fincike ta, haka za a finciki ran nasa. Sannan an finciki ran nasa, idan mala'ikan mutuwa ya mala'ika in ya karɓe shi, sai a sanya shi a cikin likafanin da suka zo da shi daga wutar jahannama. To sannan a tafi da shi ya zuwa ga asijin, Allah ya kiyashe mu. To wannan wa'azi ne na cewa kowa abin da yake jiransa kenan. Kana gani babu wanda ya yi rayuwarsa ya gama abin da yake yi bai mutu ba. Kowa sai ya ɗanɗana wannan, kowa sai ya arangama da mala'ikan mutuwa. To yayin da aka tsoratar da kai da mala'ikan mutuwa, yau idan da fa in muna yara aka ce an yi mutuwa, gani muke mala'ikan har yanzu yana nan yana jira ne a shiga gidan. Saboda haka gidan da aka yi mutuwa sai ga yara ba sa shiga gidan, saboda gani ake yi tana nan mutuwar, in mutum ya shiga za ta ɗauke shi. To ba a san kuwa shi ko mala'ikan mutuwa ko yaushe yana nan tare da kai. Lokacin da ajali ya zo ba za ka gan shi ba, amma yana nan. To Allah Maɗaukakin sarki kun ga ya nuna mana da wannan akan cewar mutuwa tabbas ce. To amma ba a nan take karewa ba. Yayin da mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa ila rabbikum turja'un, sannan ga Ubangijinku za a mayar da ku ba ga waninsa ba. Wato duk wanda ya mutu ba wai ya gama ba kenan, shikenan an rufe labari an manta da shi. A'a, wata sabuwar rayuwa ce zai yi nan ga Allah ubangijin talibai. Saboda haka waɗanda suke kafirtawa da haɗuwa da Ubangiji, wato suna cikin haɗari. Saboda haka a cikin irin wannan yayi da Allah ya yi wa'azi akan saukar mutuwa, to sannan kuma Allah ya biyar da ba da labari cewa ga Allah za a koma. Idan dai kai zuciyarka akwai imani, ka tsorata da halin mutuwa, saboda mutuwa aba ce wadda take mai ban tsoro, wadda take yanke dukkan wani jin daɗi, wadda take sanya ka baka san ina za ka tafi ba, baka san me zai kasance ba, ina za ku da ni. Kamar yadda aka ce jana'iza an ɗauke ta haka take cewa ina za ku kai ni, ina za ku kai ni. Haka nan kake baka san inda za a je da kai ba. To Allah ya gaya maka wajen Allah za ka tafi. To yayin da Allah ya faɗa, sai yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, bayan Allah ya ambata mana wannan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ya zuwa ga abin da zai faru ranar tashin alƙiyama bayan an koma wajen Allah. Yace walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim, da zaka gani yayin da wato masu yi ma Allah laifi, mujrimai wanda suke masa laifin tarawa haɗa wani da shi a cikin bauta, nakisu ru'usihim, suna sun kuyar da kawukansu, irin halin mai laifi yayin da aka zo gaban wanda ya ma laifi ya sunkuya kansa yana girgiza kai, wato gashi abin da ya yi haka ne. Suna sunkuyi da kawukansu inda rabbihim, nan ga ubangijinsu. Rabbana absarna wa sami'na. Ba ma a faɗa abin da suke faɗa ba, ba a ce suna cewa ba, saboda wato abin ya fi ƙarfin ma a faɗi a yi hikayar, wato a ce suna cewa. Kawai ana sai aka yi hikayar abin da suke faɗa, cewa a wannan hali suna cewa ya Ubangijinmu, mun gani mun kuma ji, farji'na, ka mayar da mu, na'amal salihan, za mu aikata aiki kyakkyawa, inna muqinun, mu yanzu masu sakankancewa ne. Wato wannan shine abin da zai faru da mujrimai yayin da aka tsayar da su gaban Allah. Za su ce mun gani. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma da zaka gansu wannan lokaci. Surar alkiyama za a kawo ga sunan an tsayar da su gaban Allah, ido ya raina fata. Sun ga abin da Annabi ya faɗa daidai ne, abin da annabawan Allah suka zo da shi haka yake. Suka ce sun ji sun gani, tunda sun ga abin da da ba sa gani, sun ga mala'iku, sun ga wutar jahannama. Domin tsayuwar da mutum zai yi a gaban Allah, zai duba dama da shi babu komai sai ayyukansa, zai duba hagu da shi ba komai sai ayyukansa, zai duba gaba gare shi sai wutar jahannama. Ya ga wata hadihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wannan ce wutar da aka kasance ana alƙawarta muku. Kamar yadda Allah ya ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nar Qalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma da zaka gani yayin da aka tsayar da su a bakin wutar jahannama, suna cewa ya kai ya kaitanmu, a mayar da mu, a nuraddu, a mayar da mu, a komar da mu, wala nukadhiba bi ayati rabbina, ba za mu sake karyatawa da ayoyin ubangijin ba, wa nakuna minal mu'minin, mu za mu zamanto daga cikin mu'minai. Allah ta'ala ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu liman Nuhu anhu. Abinda aka ɓoye musu a da shine yanzu ya bayyana a gare su. Abubuwa da dama Allah ya ɓoye mana. Allah ya ɓoye mana ruhinmu, Allah ya ɓoye mana aljanu, Allah ya ɓoye mana mala'iku, Allah ya ɓoye mana abin da ke cikin cikin mahaifiyarsa. Kana gani yaro yana motsi, ba za ka gan shi ba, ko scan ba zai nuna maka yaro ba, sai dai ka rinka ganin wani baki-baki a ce a'a, wannan ita ce zuciya, wannan shine kai. Sai ka koyi ma abin da za ka fassara shi da shi. Abubuwa da dama Allah ya ɓoye mana. To ranar alkiyama duk za su bayyana. To shine Allah ya ce mujirmai za su ce Allah mun gani. Amma muminai kuwa, muminai idan suka gani, daga sun tashi sun gani sai su ce fa hadha yawmul ba'th, wannan ita ce ranar tashin alkiyama, dama ita aka kasance a mana alkawari. Amma kafirai kuwa lokacin ne za su ce sun gani kuma sun ji, sai su nemi Allah ya mayar da su. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta annahum ilaiha la yurja'un, ba za a dawo duniya ba. Damar kenan, ran kenan guda ɗaya, idan ka yi shi ka gama ka ƙare, ba receipt, ba repeat, ba maimaitawa, babu sake baka wata dama. Ita ce kaɗai wannan rayuwar, babu wata dama da za ka sake samu. Sannan Allah ta suka ce inna muqinun, yanzu mun yi yaƙini. To wannan yaƙinin ba zai yi amfani ba. Yaƙini a nan duniya zai amfane ka, yaƙini a nan duniya zai amfane ka. Ka gaskata, kai amfani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na basira, ka gaskata annabawa. In ka gaskata annabawa, ka san abin da suka zo da shi, ka koya, ka sani, don ka sami yaƙini. A nan duniya ne yaƙini zai amfane ka. A ranar lahira kowa zai sami yaƙini. Duk randa mutum ya ga mala'iku, jarabawa ta riga ta ƙare. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Randa duk suka ga mala'iku, babu albushir a wannan rana ga mujrimai. Yayin da kana gani kaga idan ya kafe, ya ga mala'iku na saukowa, tuba ba zai amfani ba, imani ba zai amfani ba, ka riga ka gani, sai dai tafiya, sai dai tafiya. To mu duk waɗannan abubuwan da za su faru shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin shi filla filla a harshen annabawansa da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya ce walau shi ina la'atina kulla nafsin hudaha. Ba a faɗi menene jawabin wannan nema da suka yi daga Allah ba, cewa a mayar da su duniya yanzu sun sami yaƙini. Me Allah zai ce musu? Sai Allah ya fuskanci manzonsa sallallahu alaihi wasallam da muminai da bayanin hikimar halitta. Allah ya ce walau shi ina la'atina kulla nafsin hudaha, da mun so sai mu ba mu kowane rai, kowace rai da sai mu ba ta shiryarta, ya zamanto kowane mutum ya zamanto kamar dabba, abin da aka sa shi a kai shi zai yi, ba shi da ikon canzawa, ba shi da ikon musanyawa. Da ba za a ba shi damar zaɓi ba, da ba za a nuna masa daidai da rashin daidai ba, da shiriya da ɓata, da sharri da alheri, da amfani da cuta, da ba za a nuna masa wannan ba, a ba shi ikon zaɓin wanda yake. Da sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowa akan shirya sayan da ba zai kauce ba, da Allah ya so da zai yi haka. To amma sai Allah ya ce walakin haqqal qawlu minni, sai dai magana daga gare ni ta riga ta tabbata. Wannan maganar ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, zan cika wutar jahannama daga aljanu da mutane gabaki ɗayansu. Wannan akwai naɗewa a cikin jawabin. Wato da Allah ya so da sai ya sanya mutane, da sai Allah ya ce da mun so sai mu sanya kowane rai ya zamanto akan shiryarsa, amma Allah ya ce ba mu so haka ba, sai muka so mu jarabawa, a ba ma kowa sanin daidai da ba daidai ba, kuma a aiko manzanni da za su nuna masa daidai da ba daidai ba, domin duk wanda yake da rabo ya yi amfani da tunaninsa ya bi manzanni, wanda kuma yake ba shi da rabo ya bi son ransa, ya bi shaiɗan, ya tafi ya zuwa ga makomarsa, ita ce wutar jahannama.
To Allah da ya ce zan cika wutar jahannama da mutane da aljanu, ai kamar yanda yake kuma zan saka waɗanda suka yi imani a cikin aljanna. Sai dai sai aka naɗa wannan dan makamin ban tsoro ne, makamin narko ne, shi yasa aka ambaci jahannama ba ambaci abin da zai faru na aljanna ba a wannan bigire. Wato da Allah ya so da Allah bai yi jarabawa ba, da sai ya zamanto kan cewa wannan duniyar kamar yadda duwatsu suke, kamar yadda jakai suke, kamar yadda sauran dabbobi suke, kamar yadda doki yake, da haka Allah zai yi mu. Sai dai a hau mu abin da Allah yake, mu abin da Allah ya sanya mu dole mu yi shi, babu zancen zaɓi a gare mu. Amma Allah ya yi nufin wato ya fitar da ayoyi mabayyana a cikin halittar ɗan adam don ya nuna irin matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya da irin hikimar da Allah ya sanya a cikin hankali, cewa Allah da ya ba mu ɗan adam hankali ba ƙaramar kyauta ya yi masa ba, ba ƙaramin matsayi ya bashi ba. Da hankalin ɗan adam ya gano kan cewa kusan shi ne kaɗai a cikin iya duniyar da ya sani wanda yake da mutane a ciki. Yanzu duk binciken da ake da fafutuka, shin akwai wata duniyar da take da waɗansu mutanen kamar mu? Kai kanka kai tunani, ka duba ka gani duk irin duniya da ake hangowa da telescope, ba a taɓa ganin wata tauraruwa ko wata duniya da take da sifar duniyar nan ta bani adam ba in ba wannan duniyar ba. A cikin miliyoyin duniyoyi, miliyoyin halittu wanda ma ya bayyana ga ɗan adam ba a gani ba. To kai ka san akwai sha'ani, akwai manufar Allah a cikin wannan. To amma Allah ya yi wannan ne domin ya sakanta ma wanda ya kyautata da kyautayi, wanda ya mugusta ya sakanta masa da abin da ya cancanta. Saboda haka ita ce amana. Allah ya halicce mu ne don mu cika amana, don ya jarraba mu. To sai aka faɗi natijar jarabawar. Natijar jarabawar kuma ga waɗanda suka kafirta shine Allah ya magana ta gabata a gare shi cewa waɗanda suka kafirta suka zaɓi hanyar sharri, to Allah zai cika wutar jahannama da mutane da aljanu, domin su ne waɗanda aka ba su wannan zaɓi. An kira aljanu aljinna domin aljani an kira, an yi ishtiƙaƙinsa ne daga abin da aka lulluɓe shi, aka rufe shi, saboda ba a ganin su. Shi yasa aka ce musu shi yasa aka ce musu aljan, aka ce musu aljinna. Allah ya sha alwa, ya yi alƙawari sai ya cika wutar jahannama da aljanu da mutane, ma'ana wanda suka kafirta. To sannan sai Allah ya ce fazuqu bima nasitum. Wannan shine jawabin yayin da suka ce ya Ubangijinmu mun gani, mun gani, mun ji, kamar yadda mu rayuwar duniya yanzu domin mu imani mu mun sakankance yanzu. To jawabin da Allah zai ce musu shine fazuqu bima nasitum, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka manta, kuka watsar, kuka yi watsi da shi na abin da ya zo muku na shari'a da hankali. Duk wanda ya kafirta sai ya watsar da tunanin hankalinsa kafin ma ya watsar da bin annabi, domin hankali yana nuna ka gaskata annabi. Sai ka ce yaushe za ka tsaya kana wannan, ka tsaya da Allah abin nan a rayuwar duniyar ce, rayuwa ba ta da yawa, in za ka ji daɗinka ka ji daɗinka. Ga hankali abin da yake gaya maka sai ka danne saboda shahawa. Saboda haka ka manta da hukuncin hankali, ka manta, ka watsar da aiki da hukuncin hankali, kuma ka watsar da saƙon da Allah ya kawo maka wanda hankali ya gaskata kan cewa wannan gaskiya ne. Domin duk mai hankali idan ya ji saƙon Allah a harsunan manzanni, musamman wanda ya zo akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai gaskata, saboda ayoyi, mu'jizoji da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah zai ce yanzu ku ɗanɗana saboda abin da kuka watsar. Annisiyan a nan yana nufin watsarwa da rashin kulawa da shi. Asalin nisyan mantawa, domin mutum yayin da ya ƙi bin abin da yake hankalinsa yana tunatar da shi shi, saboda Allah ya sanya mai wa'azi a cikin zuciyar kowa, yana ƙwanƙwasar zuciyarka, yana ƙwanƙwasar ka, ka tsaya kai tunani, ka tsaya ka duba fa, akwai mutuwa fa, ka tsaya kai tunani me zai zo bayan mutuwa. Zuciyarka tana ƙwanƙwasar ka daga wannan, kai kuma kana watsar da wannan tunani, tamkar wanda ake tunatar da shi yana mantawa. Ana gaya maka kuma saƙon Alƙur'ani, ana yi maka wa'azi, ana cewa ka tuna fa, ka tuna Allah, ka tuna tashin alƙiyama, ka tuna mutuwarka, kai kuma kana watsi da wannan, tamkar ana tunatar da kai kana mantawa. To Allah zai ce a wannan rana yayin da mujirmai suka nemi a mayar da su duniya bayan sun gani sun sami yaƙini, Allah sai ya ce fazuqu bima nasitum, ku ɗanɗana saboda abin da kuka wato manta na wa'azi da aka yi muku da hankalinku. Nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ɗanɗana Wato abinda kuka manta na haɗuwarku a wannan rana, haɗuwarku ta wannan rana, inna nasinakum, mu ma mun ƙyale ku. Ma'ana Allah baya mantuwa, amma wannan babin mushakala ne. Kun manta, to mu ma mun yi muku mu'amalar wanda muka manta da su. Amma Allah baya mantawa, la yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji na baya bacewa kuma baya mantuwa. Allah madaukakin sarki amma ya ambaci cewa ya danganta mantuwar ga kansa ba a matsayin sifarsa bace, a matsayin babin mushakala. Wato kamar yadda ku kuka manta, to mu ma za mu yi muku mu'amalar wanda muka manta da su. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai watsar da sha'aninku, ba zai kula da ku ba, ba zai saurari maganar ku ba. Domin yayin da maganar su ta yi magana, Allah zai yi umarni da mala'iku ya ce musu sai qala khsa'u fiha wala tukallimu. Mala'ika malakul maut, mala'ika maliku maga mai gadin wuta shine zai ce qala khsa'u fiha wala tukallimu, ku shiru a cikin wuta, kada ku sake min magana. Shine ƙarshen maganar da 'yan wuta za su ba abinda wani kuka da neman agaji da neman a saurara musu da neman cewa sun gani sun ji a mayar da su, duk wannan bayan Allah ya faɗi wannan, to ba za su sake yi ba. To shine inna nasinakum, mun ƙyale ku a cikin azaba. Allah ka kiyashe mu. Wa zuqu azabal khuld, kuma a ce musu ku ɗanɗana azabar dawwama, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato ba wai dan cewa Allah ya yi ku da abin da Allah, saboda abin da Allah ya rubuta muku cewa ku ƴan wuta ba ne, tunda ba ku sani ba. A'a, da abin da kuka aikata. Wanda duk ya shiga wuta ya shiga wuta ne da abin da ya aikata. Wanda ya shiga aljanna ya shiga aljanna ne da abin da ya aikata. To wannan shine ƙarshen abin da za a ce ma 'yan wuta. Shikenan kuma sai zama ba tafiya, sai rayuwa ba mutuwa. Rayuwar da ba za a ce rayuwa ba, ba za a ce mata mutuwa ba. Allah ke mana sutura. To sannan sai Allah ta'ala ya ce
إنما يؤمن بآيات ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda kawai suke imani da ayoyinmu, alladhina idza dhukiru biha, sune waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ayoyin namu, kharru sujjada, sai su faɗi suna masu sujjada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi da yabo na godiya ga ubangijinsu, wa hum la yastakbirun, girman kai da bautar Allah, ba sa girman kai ga barin bautar Allah. Tatajafa junubuhum anil madaji, sassan jikinsu yana ƙaurace ma makwantai, wurin kwanciya, wuraren kwanciya. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu khawfan, suna masu tsoro, wa tama'a, suna masu tsammani, masu fata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, wata rai babu rai, wato wata rai bata san abin da aka ɓoyewa, aka ɓoye shi a gare su ba na daga abin da yake sanyaya idaniya, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako daga abin da suka kasance suna aikatawa. Wato surar dama kamar yadda muka ce ta ambaci tabbatar da imani da Alkur'ani da kuma girmama matsayin waɗanda suka yi imani da Alkur'ani. To sai Allah nan ya ambace su bayan ya faɗi halin waɗanda suka kafirce ma Alkur'ani da ƙarshen su, da halin da za su kasance in sun shiga cikin wutar jahannama, da dana sanin da za su bayan sun ga gaskiya sun sami yaƙini. To sai Allah ya faɗi halin waɗanda a nan duniya su ne suke gaskatawa da Alƙur'ani, wanda A surar ta zo don ta yi bayanin matsayinsu mai girma a wajen Allah. Ya ce ba waɗanda suke imani da ayoyinmu sai waɗanda idan an yi musu wa'azi da ayoyin sai su faɗi suna masu sujada. Wato saboda imani sai su faɗi suna masu sujada, ma'ana suna ganin, suna nuna ƙasƙanci ga Allah da ganin girman Allah. Wato yana ɗaya daga cikin wannan ayoyin da ake nufi a nan ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda muka ce ayoyi guda uku ne, da al'ayatul kauniya, da ayoyi na mu'jiza, da kuma ayoyin Alƙur'ani. Ayoyin Alƙur'ani ake nufi, idan aka yi musu wa'azi da ayoyin Alƙur'ani sai su faɗi suna masu sujada, kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci cewa waɗanda aka ba su ilimi gabanin Alƙur'ani, in aka karanta musu ayoyin Allah na Alƙur'ani, ya khiruna lil azqani sujada, sai su faɗi akan fuskokinsu suna masu sujada. To wannan ita ce alamar masu imani da gaskiya da Alƙur'ani, cewa saboda kwarjinin Alƙur'ani da kuma ganin girman Allah da suke samu yayin da aka karanta musu Alƙur'ani, ana gaya musu Alƙur'ani sai su faɗi suna masu sujada, suna tasbihi da godiya ga Ubangijinsu, ba sa yin girman kai. To shi sa wannan take daga cikin wuraren da ake yin sujada, cewa mumini mai karatun Alƙur'ani in ya karanta wannan ayar ya faɗi yana mai sujada, dan shi ma ya zamanto a cikin irin waɗannan wanda Allah ya yi kirarin ban girma da kirarin yabo a gare su. Shi yasa take daga cikin mawadi'us sujud wajen dukkan malamai, dukkan qurra da dukkan fuqaha sun ce sujada alif lam mim sajda sujada ce daga cikin azaimus sujud. To sannan Allah ya faɗi wata sifar tasu bayan sifar faɗuwa da sujada ga Allah da kuma wato tasbihi da godiya ga Allah, shine in sun yi sujadar su zamanto suna tasbihi da godiya a gare shi, shine suna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko subhanallah, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Su dai hada tasbihi tare da godiya da rashin girman kai, shi kansa sujadar rashin girman kai ne. To sai sifa kuma ta huɗu wadda Allah ya ambace su shine suna ƙaurace ma makwantansu, suna ƙaurace ma shimfiɗunsu, su tashi suna sallah cikin dare. Wannan ma'ana ita ce Abdullahi bin Rawaha yake faɗa, yana sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa yabitu yujafi jambahu an firashihi idza istafqalat bil mushrikin al madaji'u. Yana kwana yana ƙauracewa makwancinsa yayin da wuraren kwanciya suka yi nauyi ga mushrikai. In suka kwanta suna bacci suna munshari, sai zafin rana ya dake su za su tashi, ba san su tashi cikin dare su yi sallah ba. Wannan yabo ne ga wanda suke tashi suke qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Mu'az ya ce masa, ala adulluka ala kofofin alheri dukkaninsa ba? Yace as-sawmu junna, azumi garkuwa ne, was sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka tana buce tana wato tana kashe, tana buce zunubi. Was salatu fi jawfil layl, sallah a cikin tsakiyar dare. Sai ya karanta wannan aya sallallahu alaihi wasallam, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum. In sassan nasu suka kaurace, me suke yi in sun kaurace? Ba tashi suke su ɗauki waya suna ganin wani message aka turo musu ba, su shiga Facebook. Ka san bala'i kenan a ƙarshen dare, lokacin da mala'iku, lokacin da Allah yake cewa ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai nema in bashi, kai kuma ka tashi a wannan lokaci ko ka sa talabijin ko kuma ka ɗauki waya kana ta chatting ko kuma kana ta kalle-kallen Facebook pages. Wannan shine bala'i. Sai Allah ya ambaci ba wai tashin ake so ba, a'a, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran ubangijinsu suna masu tsoro, suna masu kwaɗayi. To sannan kuma wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Wato ba kawai sallah suke da daddare ba, ba ruwansu da kulawa da bayan Allah, a'a, wajen mu'amala suna kula da mabukata bayan Allah, wanda suke buƙatar taimako a taimaka musu. Ba kawai kai ta sallah ba, amma kuma kana mugustawa ga waɗanda yake aka su ne ahalin ihsani. Ne azumi, amma makwabtanta kullum kuka suke da mummunan mu'amalarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana wuta. Aka ambaci wata, ba a ambaton yawan sallarta da yawan azuminta, amma mai kyautatawa ce ga makwabtanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yar aljanna ce. Saboda haka kun ga hikimar da Allah bayan ya ambaci ibada wadda za ka yi tsakaninka da Allah, wadda wannan kai za ta amfana, Sai kuma ya ambaci ibada wadda take mai amfanin ta yake kaiwa ga sauran halitta, shine ciyarwa daga abin da Allah ya baka. To sai Allah ya faɗi ladansu. Allah ya faɗi ladansu da cewar babu wani rai da ya san abin da Allah ya tanadan musu na abin da Allah ya ɓoye musu, wanda ya nuna kan cewa ladansu ɓoyayye ne. To kamar yadda za ka yi imani da abin da ya ɓuya a gare ka, ka yi imani da aljanna, domin abin da ke cikin duniya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da ke cikin aljanna daga wanda yake a cikin duniya illa ne kawai, amma hakikanin daban ne. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce na tanadan ma bayina a cikin aljanna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abinda wani ido bai gani ba, wani kunne bai ji ba, bai ma taɓa ƙarsuwa a zuciyar ɗan adam ba. Ka san ɗan adam wata ran zai yi tunani ya ce yanzu kaga an ce, wato an ce akwai ƙorama ta madara, ƙorama ta zuma, ƙorama ta ruwan sanyi, ƙorama ta giya. Shikenan sai ka ga wai sun je sun yi a yi bututu a hotel wanda za ka ga an yi da wani famfo, sai ka je kawai gashi nan abubuwa iri-iri, kawai sai ka danna famfo sai ya fito maka da shi. To ai wannan abu ne wanda ya ɗarsa a cikin zuciyar ɗan adam na tsarin jin daɗi ko? To na aljanna bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar mutum ba, bai taɓa tunanin yaya zai ba. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce babu wani rai da ya san abin da Allah ya ɓoye musu na ƙurratu ayn. Ƙurratu ayn shine abin da zai sa idanu, ido ya sanyi, ido ya sanyi, wato abin da yake zai kai shine muntakar, wato muntahar ni'ima, abin da zai sanyaya maka idanka ka je babu abu. Wato kaga in ka kalli ƙorama, in ka kalli lambu wanda yake cike da kore shar, ga ni'imar iska, ga ni'imar raba a cikin da irin sanyi na ruwa idanka, ita kanta iskar ma wata daban za ka ji ta, sai ka ji ba ka son ma ka sake fita daga cikin wannan. Wannan shine misalin qurratu ayn, abin da zai sanyaya idanunka. To Allah ya ce ba wani rai da ya san abin da aka tanadar musu na sanyin idanuwa sakamako da abin da suka kasance suna aikatawa. Kamar yadda su kuma waɗancan Allah yake cewa ya manta da su, ya ƙyale su saboda sakamako da abin da suke aikatawa, su ɗanɗana azabar dawwama saboda abin da suka aikata. Nan kuma Allah yake zai musu sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa a nan duniya. Duk a nan duniya ne ake, a nan ne mutum zai shuka abin da zai samun masa ƙurratu ayn, sanyin idaniya, kamar yadda a nan ne zai shuka abin da zai kai shi zuwa ga azabar khuld. Allah ya kiyashe mu, Allah ka rufa kai mana sutura, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.